Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Shi ya kashe lantana.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
In na shiga daji za a san me za a yi a kai.
Ba kya sauri.
Kallo. Kin ga yau zan ƙara cin wani abu daga hannunki kenan.
Don ba za ka ci ba ka kama na, ai ba a dole.
DJ! Zo nan. Karɓi ki ci. Ki ƙara.
Na ci ya ishe ni.
Na ce.
Sunan mahaifiyata Ramatu. A bayan gidan sarkin makafi. Ku gaya mata ban guje ta ba.
Kin faɗi saƙonki a wurin da ya dace, domin mahaifiyarki ta daɗe da mutuwa. Ke ma yanzu za ki bi ta.
Adama, kin san komai amma kika biye musu. Don haka gobe ke za ki mutu. Ke kuma Lantana jibi. Hindu, ba zan kashe ki ba sai kin gama ganin mutuwan 'yan uwanki gabaki ɗaya.
DJ! DJ! Ki daina kuka, Adama. Ki daina kuka.
Ta ya za in daina kuka bayan kun cuce ni, kun jawo min mutuwa? Ki yi haƙuri, zan yi abin da na daina yi.
Lantana, ba zan iya hana ki ba. Daman ba ni da daman na ce miki ki yi ne. Saboda kin mun alkawarin kin daina. Ki yi.
Ina take?
Ta tafi kenan.
Ina ta tafi?
Ban sani ba, kuma ta ce min fa ta daina.
To amma ya aka yi ta tafi? Kuma menene abin da ta ce za ta yi wanda ta daina?
Kakanta babban boka ne. Kafin ya mutu. Kuma da ya mutu bai bar mata gadon komai ba, face kayan bokancin nan da kayan tsaface-tsaface. Amma ta zo ta daina yi daga baya, sakamakon nasihan da na yi mata da faɗa akan cewa irin wannan abubuwan babu abin da yake ƙarawa face cutar da jama'a. Ta amince ta ɗauki faɗan da na mata, ta ce min ta daina. A'a, wai ke kullum ba za ki kawo koko daidai da yadda kowa yake kawowa ba?
Ai kan kin ga zubin na ni ki zuba mu.
Ta, ai ko ba sai ma na yi tambaya ba. Da ma ya kawo kanki abin ya ke.
Farin gawayi bakin balbela. Farin gawayi bakin balbela.
Za ki dawo. Na san za ki dawo da wani dacewa da ke. Domin kuma ya bar gida, gida ya bar shi. Kin bar ni cikin takaici da baƙin ciki. Kin je can kina wata a wata ƴan sarki, wata ke kamata a yi wa hidima.
Haka ne baba, amma a fara buɗe min wannan akwatin.
Fara da wannan.
Ko dai an samu matsala ne? Na ga Lantana har yanzu shiru.
To Adama, ya zan yi na sani? Tare muke da ke fa nan. Ke dai kawai mu ta addu'a.
Haka ne.
Me kuke kitsawa?
Kaman ya fa?
Gani ne kun kasa zaune, kun kasa tsaye. Lallai akwai abin da kuke kitsawa.
Gaskiya ne. Adama za ta mutu gobe. Lantana jibi. Ni gata. Ta ya za a yi mu samu zama?
Ina Lantana?
Tana ciki.
Ke Ladiyo, kar ki sake ki shiga min ɗaki.
Ladiyo gatsawaka?
Ta faɗa. Ƙanwar uwarta ce ke?
To sai na shiga, na duba Lantana.
Gani. Me yake nema na?
Me kuke kitsawa?
So kike ki san abin da ake kitsawa? Hanne! Zo ki yarda ki. Ina mara lafiyan nan take? Je ku ɗauko min ita.
Ɗauko ta, Adama.
Bari in sauri in je in ɗauko sauran.
Mun gode. Mun gode.
Mun gode Lantana. Ban taɓa tunanin kake ba, mun gode.
Ki sauri, saboda akwai wata duma a ɗakin Ladiyo. Yanzu ta ɗauko ta kaɗa duman nan, yanzu zai taho.
Ku kwantar da hankalinku. Ba zai taɓa iya biyo mu nan gidan ba.
Ba zai iya zuwa nan wajen ba. Ko da ya zo ba zai ga kowa ba sai duhu. Saboda na riga na lulluɓe ko ina da duhu.
Ki je Lantana. Ki je ki ɗauko sauran. Ku kuma ku zo mu shiga.
Gagarbadau!
Lantana, kina ganin ba zai biyo mu ba?
Ba zai iya biyo mu nan wajen ba. Ku shiga daga ciki. Zan koma don ban gama da shiga ba.
Kai! Me yake faruwa?
Ta kwashe su ta tafi.
Wace ce?
Gani! Me za ka yi a kai?
Lantana?
Lantana. Lantana. Me yasa zaki dinga ƙona wannan abu? Ki je su ko don gudun ɓacin rana mana.
Hindu, dole ce ma ta saka ni ba don raina yana so ba, yanzu abin da ne kunya ma nake ji. In ba haka ne ba, Kalla zai hallaka ni, ya hallaka ki. Ba zan iya ci gaba da ajiye wannan kayan ba, saboda wata rana ma zan iya tunawa ne amfani da su. Amma kin ga ƙona kayan nan shine kaɗai samun sauƙi a rayuwata. Ni ma zan iya samun imani a cikinsa.
Shikenan, amma ba don na so ba. Kin gani ko?
Kalla ne wasiƙa. Gashi nan zuwa.
Ni kin ga sai da na ce kake kona. Kin ga abin da ya faru, Lantana.
Lafiya? Menene? Eh? Lantana? Menene?
Lafiya?
Lafiya menene wai?
Lafiya? Lafiya? Shikenan ya kurmanta ta.
Waye? Waye ya kurmanta ta?
Yanzu Kalla ya turo da saƙo. Ya harba kifiyansa. Shi ne ya ce gashi nan zuwa.
Shikenan ya kurmanta min ita. Shikenan ya kurmanta min ita. Shikenan ya kurmanta min ita. Yanzu ba kya ji? Ba kya ji na?
Hindu. Hindu.
Ba Kalla ba ne. Sama aka yi mata. Aka binne a birnin Gobir.
Na san wanda ya mata samman nan. Musa ne ɗan gidan sarkin Gobir.
Kai. Yarinyar nan ta jefa kanta cikin bala'i. Ta shiga taran da ba za ta iya fita ba. Yanzu mai abin yi, Tarafi?
Shi ma wannan irin wancan ne. Sai wanda ya binne shi zai tone.
Ai,